Na farko dai muna so kowa ya san cewa Ali Madaki yanzu shi ba ɗan majalisa ba ne normal kamar yadda ya wancan. Yana daga cikin executive mutum 10 a Najeriya. Ali Madaki shine wanda ya kai motion na ƙarshe-ƙarshen nan dangane da buɗe boda da za a yi. Ka gane? To kaga irin waɗannan abubuwan kuma shine daman abin da muka tura shi, shine primary assignment ɗinsa. Waɗannan abubuwan shine abin da muka tura shi kuma yana mana. Shi yasa mu a Dala yanzu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni kaman ɗan martani ne nake so zan yi ga last week, idan ban manta ba, akwai wani baƙo da kuka yi a nan, ɗan ƙaramar hukumar Bichi ne. So ya zo yana ƙalubalantar ɗan majalisar mu na Dala, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, Deputy Minority Leader na ƙasa gabaki ɗaya. So yana magana yana comparing ɗinsa da ɗan majalisarsa na Bichi. Yana magana yana cewa ai shi Ali Madaki tunda ya hau bai yi komai ba, yana haɗawa da shi Abba Bichi. So da ni farko da na fara jin recording ɗinsa na tunanin ma yaron ɗan majalis, tsohon ɗan majalisar mu ne, Honorable Babu Turanci ya Kudima. So amma da na ga yanayin maganganunsa da yake yi, sai na ga ashe ma ɗan Bichi ne, tunda ya rasa ma ya counting ɗin mazaɓin da muke da su a nan Dalan. Yana cewa muna da mazaɓa 10. So tun daga nan ma kuma da ƙarshen hirarsa na bincika, sai na ga ashe ma ɗan Bichi ne. So akwai maganganun da yake cewa idan akwai wani abu da Ali Madaki tun da ya hau na constituency project ko kuma dai ya taimaka mutane da kuɗinsa, to ya ƙalubalanta a zo a gaya mai, har ma ya sa wani kuɗi da zai iya badawa. So shine muka so mu mai da martani. Na farko dai za mu gaya mai cewa kaf Najeriya babu wanda ɗan majalisa da ya fara ya samu constituency project ya abu. Duk ɗan majalisar da yake yanzu yake yin wani activities nasa da kuɗinsa yake yi. Wannan gyaran da za mu fara mishi kenan. Na biyu kuma za mu gaya masa irin abin da Ali Madaki ya yi tun da ya hau tsawon wata 5 zuwa 6 kenan yanzu, ɓangaren jiƙa ɗan maƙogwaron 'yan jam'iyya na Dala da kuma wajen taimakon ɗalibai da kuma kai motion wanda dama shine primary assignment ɗinsa. So in Allah da yanzu za mu gaya wa duniya, mu gaya musu ga irin abin da ya yi.
Wasu suna ganin kamar shi wannan da ya zo yana cewa kawai sai dai a tashi a yi turanci a majalisa, amma ba a gani a ƙasa, musamman su 'yan Dala ɗin.
Eh, to ai shine kamar magana da na gaya maka, tunda shi na farko za a yi mai uzurin cewa shi ba ɗan Dalan ba ne ba. Kuma idan ka ɗauko ɗan majalisa gabaki ɗaya, me ɗan majalisa? Me aikin ɗan majalisa? Aikin ɗan majalisa shine ya kai ƙuduri, ya bibiya kuma a yi doka da shi. Duk ƙiyayyarka da Ali Madaki, duk ƙiyayyarka da jam'iyyar NNPP, ka san Ali Madaki in dai a wannan ɓangaren ne ya ciri tuta. Idan kuma matsala ce ta jiƙa maƙoshi, ni yanzu ni ne kat, ni ne gidigat akan wannan abun. Duk tun da na fara harkar siyasa babu wanda ya taimake ni a siyasa, ya fara taimako na a siyasa kamar Ali Madaki. Ba zan manta ba, na yi aure, wata na 4 da yin aure, na je aka sace min mashin ɗina a ƙofar gidana. Wallahi first ne na nemi a yi min addu'a. Ali Madaki the following week ya gani ya riƙe hannuna ya ce, "Sabitu, na ga an sace ma mashin." Na ce, "Wallahi yallaɓai." Ya ce, "To zan neme ka." Sai ya mai wata 3 a lokacin, ashe yana da booking zai raba mashin lokacin tenuwarsa ta waccan ma da yake nan, ya ɗauki mashin ya bani. Ali Madaki duk abin da na je mai da shi, in dai abin da ya shafi harkar al'umma ne, ban taɓa zuwan mai ba, ko ne mai waya ko na je gabansa na gaya mai al'ummar Dala suna buƙatar abu kaza, bai yi ba. So ka gani shi tunda ba ɗan Dala ba ne ba, dole wasu abubuwan ba zai sani ba. To amma da ƴan Dalan da waɗanda ba ƴan Dalan ba, yanzu za mu iya gaya musu abin da Ali Madaki a wannan dawowar da ya yi. Na farko dai muna so kowa ya san cewa Ali Madaki yanzu shi ba ɗan majalisa ba ne normal kamar yadda ya wancan. Yana daga cikin executive mutum 10 a Najeriya. Don haka muke sa rai da yardar Allah abin da muka yi, abin da Ali Madaki a baya zai ninninka sama da waɗannan abubuwan. Na farko, Ali Madaki ya biya ɗalibai 'yan makaranta lokacin kafin Abba Gida Gida ya ba da umarni a biya su. Ya biya ɗalibai mutum 150 kuɗin registration na 'yan ƙaramar hukumar Dala. Ali Madaki shi ne wanda ya taimaka aka yi wa waɗansu mutane aƙalla mutum 10 aikin ido a Makka da Bishan. Ali Madaki ya yi selecting ɗin mutane aƙalla sun kai mutum 40 a Dala Local Government waɗanda aka yi training ɗinsu na kwamfuta, kuma kowanne an ba shi kwamfuta. Ali Madaki ya taimaka wa mata mutum 40 forms na mata wanda aka kai su makaranta, yanzu haka suna can, ya yi registration nasu. Ali Madaki ya gyara makaranta da masallaci a mazaɓar Ƙofar Ruwa.
So waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da Ali Madaki daga hawansa zuwa yanzu ba constituency project ba a jinin sai wannan abu.
To amma wasu za su ce tun a baya ba a ji ɗuriyar ku dangane da bayyana waɗannan alkhairai ba, sai yanzu da wannan ya zaburar da ku, ya abin yake?
Eh, ka san ai shi kowane akwai salon yanayin yadda yake tafiyantar da siyasarsa. Mu ko da yaushe wasu abubuwan kamar shi ba komai yake da buƙata ya yi ma a faɗa ba. So saboda kurin siyasar ta riga ta canja. Ko me kai yana da kyau a bayar saboda irin waɗannan mutanen da suke ƙorafi ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. So muna ta ƙoƙari muna so mu haɗa datas mu zo mu yi, kuma sai Allah ya sa ya zo kuma ya wannan tsokani, kuma muka zo muke so za mu yi mai da raddi. Wannan ɓangaren abin da yake nan, idan matsala ce ta kai motion, kuma kai motion, Ali Madaki shine the first person wanda ya fara tashi a majalisa tunda aka rantsar da su, ya kai motion a majalisa, ya ce yana so ya ba da yana ya kai motion akan yadda hanyar da shugaban ƙasa zai biyo ya rage raɗaɗi na al'ummar mutane saboda an cire subsidy. Ali Madaki shi wannan abun. Ali Madaki shine ya kai motion dangane da a cire a rage kuɗin ɗan NEPA da suke badawa. Alima biyu kenan. Ali Madaki shine wanda ya kai motion na ƙarshe ƙarshen nan dangane da buɗe boda da za a yi. Ka gane? To kaga irin waɗannan abubuwan kuma shine daman abin da muka tura shi, shine primary assignment ɗinsa. Waɗannan abubuwan shine abin da muka tura shi kuma yana mana. Shi yasa mu a Dala yanzu ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Dan majalisar mu na tarayya mun ya fitar da mu kunya tun kafin ma a yi nisa kenan. Dan majalisar mu na jiha, Honorable Lawan Usaini, shine majority leader na majalisa na Kano, shi ma ya fitar da mu kunya. Shi ma yadda na lissafa wannan abin, zan lissafa maka abubuwan da ya yi a ƙaramar hukumar Dala. Dukkaninsu mutane ne waɗanda su abin da yake primary assignment ɗinsu suna ƙoƙari su ga sun yi. In dai a tashi a gaban al'umma ne a kai motion a kare al'umma za a yi. Honorable Lawan Usaini ana rantsar da shi, shine fara kai motion a Dala a majalisa dangane da faɗace-faɗace da muke fama da shi a ƙaramar hukumar Dala. Ya tashi ya kai motion ɗin nan, a gabana aka wannan motion ɗin, ya umarci speaker, ya umarci commissioner of police, lallai ƙaramar hukumar Dala a turo 'yan sanda akan wannan abu. Lokacin da ya kai motion ɗin da safe ya kai, amma da yamma sai da aka kawo motoci na 'yan sanda sama da guda 150 Dala, ba ƙarin faɗan 'yan daba ba.
Amma wasu suna zargin rashin yin wani abun a zo a gani shi yasa ma har a wasu gurabe da aka bayar na muƙamai a jihar Kano aka ga 'yan Dala su ne koma baya.
A'a, to ai yanzu abin da nake so mutane su gane, ina tunanin ba na tunanin akwai wata local government ko za a samu ba su wuce guda biyu ba waɗanda za a ce sun fi na Dala ba da wannan ne mukami, ƙarshen mukami a gwamnatin Kano kwamishina. Wata local government ɗin da yawa ma ba a yi musu kwamishina ba, amma mu muna da kwamishina, muna da Honorable Ibrahim Alnamadi, muna da MD a ƙaramar hukumar Dala guda biyu, muna da SSA a ƙaramar hukumar Dala aƙalla sun kai guda bakwai, muna da SA a ƙaramar hukumar Dala sun kai guda biyar, muna da SR a ƙaramar hukumar Dala aƙalla sun kai guda bakwai ko takwas. To wanne mukami kake so a baka? Kuma fa wannan Honorable Ali Lawan Usaini nan fa shine na huɗu fa a Kano. Idan ka cire gwamna, za ka ɗauko speaker, za ka ɗauko deputy speaker, sannan za ka ɗauko majority leader. To wanne abu kuma ake so a yi mana Dala? Mu yanzu Abba Gida Gida, cikin yardar Allah, mun tabbatar da cewa ya yarda cewa mu ɗan ƙaramar hukumar Dala mu ne ƙashin bayan demokuraɗiyya a Kano. Kuma ya yarda da cewa mun taimake shi, kuma ya saka mana, kuma ya fara saka mana. Kuma muna da yaƙini akwai ragowar muƙamai da yawa wanda Abba Gida Gida zai bayar. Honorable Lawan Usaini ɗan majalisa ne su uku yana yin ɗan majalisa. Yanzu haka maganar da nake gaya maka, a ƙaramar hukumar Dala akwai katafaren aiki da ya ɗauko, wanda banda ya samu wannan position ɗin na majority leader, asibiti guda uku a cikin Goburawa, iya Goburawa, mazaɓar Goburawa, asibiti uku yanzu haka da nake gaya ma an kusan kai ƙarshen su ya ɗauko su. Akwai asibitin gidan ɗan Dirimi, akwai asibitin ɗan Kurna, akwai asibiti na gidan Dakaci, gabaki ɗayansu an fara aikin su. Kuma akwai katafaren aiki wanda ya ɗauko wanda zai yi, wanda duk idan aka yi shi kuma ƙaramar hukumar Dala ya gama mana komai. Akwai wasu ɗan gududdufai guda biyu da suke wajen makabarta, guda biyu ne, wanda a cikin kasafi a gabana Abba Gida Gida, ina majalisa, a gabana Abba Gida Gida ya saka wannan aiki a cikin kasafi. Kuma Lawan Usain da jajircewarsa kuma da yardar Allah komai da yayi landing, mun kori waɗannan mutanen da suke barazanar abun nan, suke tunanin wani waye is coming, waye waye, domin landing mun kore su sun zauna waje ɗaya. Don Allah da za a zo za a ƙaddamar da wannan aikin da gwamna da ɗan majalisar mai wakiltar Dala.
Wane saƙo kake da shi a ƙarshe?
So saƙon da nake da shi daga ƙarshe shine, shi wannan bawan Allah duk da ba zan iya haiko sunansa ba, duk abin da za ka yi na farko ka fara investigation a ciki, ka fara bincike a kai. Ba mu ce kada ka taɓa kana wata mazaɓar ko wani local government ɗin ka zo ka, a'a, duk abin da za ka yi ya zamto cewa eh kana da hujja akan wannan abin da za ka faɗa. Ban so na yi ba, waɗannan maganganun guda biyu da su ne ya sa na ce bari na zo na mayar mai da raddi.
Na farko cewa Ali Madaki idan yayi wani abu a zo a gaya mai, har ma ya sa wani kuɗi kaza. To shi yasa muke so duk wanda zai yi adawa ko kuma zai zo yi wani abu a harkar siyasa, duk abin da za ka yi ya zamto cewa kana da hujja. Shi yasa muka ɗauko, ba zagi muka ba cin mutunci. Ali Madaki ka ce da mun ce yayi, kuma ga evidence, kuma muna da hujjoji wanda idan ma so yake mu kawo yan da suke taimaka a wayancan abubuwan na makaranta da duk za mu iya yin wayannan abubuwan.